Wassalamu ala mabu'uthi rahmatan lil alamin Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihi wa tabi'a atharahum ila midin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan Allah, mawdu'in mu na yau shine kalimatu tayyiba sadaqa. Watan kalma kyakkyawa, zance mai amfani, shi ma sadaka ce idan ka yi shi. Abin da ke so in ce muku a nan, manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ji tsoron Ubangiji, ka ji tsoron wuta ko da kuwa ma'ana da ainihin tsagin dabino ne. Abinda al'umma suke nufi a nan shine, ko malamai suke nufi a nan, ai ij'alu bainakum wa bainan nari wiqayatan, ka sanya tsakaninka da wuta, ka sanya kariya. Idan aka ce kamar waccan ayar da Qur'ani ke cewa ku anfusakum wa ahlikum nara, ku yi ƙoƙari ku ba da kariya tsakanin ku da iyalinku, tsakaninku da wuta. Bayan Allah, ba kokowa ake nufi zaka da mala'iku ba, sun fi karfinka. Ba kokowa zaka da Ubangijinka ba, ya fi karfinka. Ashe abin da ake nufi shine kai wani akin ayyukan da shari'a take buƙata don ka raba kanka da wutar. Da haka ne kaɗai ake raba kai da wuta. Dubi wannan kalma tsayi ba sha aka yi, ka yi ƙoƙari ka sanya tsakaninka da kai da wuta ko da wani abu ne na me, na ainihin watan dabino. To idan wannan bai samu ba, yin haka din shi wannan sadaka ce. Ai in za ka iya ba dan wani abu ko da ya yake, sadaka ce. Idan baka samu wannan ba, ya za ka yi? To ka gaya ma dan uwan kalma kyakkyawa. Wace iri ce kalma kyakkyawa? Malamai suke cewa in ya fito da gidansa ka ce mai assalamu alaikum ya iyali, assalamu alaikum ya kasuwa, assalamu alaikum ya yara, ya makaranta, ya jarabawa, an gama lafiya. Idan kana gaya min daɗi yake ji, domin irin wa'innan kalamomin suna shigar da jin daɗi a cikin zuciyar mutane. Wannan su ake ce musu kalimatu tayyiba. Irin wannan kalmomi bayan Allah, manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi mu da aka faɗin irin wa'innan kalmomi, ba wuri ɗaya ba, ba biyu ba, ba kuma so ɗaya ba, ba so biyu ba. Sannan har yau ka hangi ɗan uwanka yana zuwa, kawai ka yi murmushi, sadaka ce. Domin abin da musulunci koya mana shine ka kalli ɗan uwanka da fuska kyakkyawa sakakkiya, sadaka kake yi. Ashe lokacin ɗan adam ya ji kyakkyawar kalma daga bakinka, kyakkyawar kalma daga wurinka, kyakkyawar kalma da kaza, to zai ƙara kusantar koda ko maƙiyinka ne. Bayan Allah, daga cikin abubuwa masu girma shine kyakkyawar kalma da yin murmushi a gaban mutum ko da maƙiyi ne, don shi maƙiyi baya son ka, amma lokacin da ya ji kana ƙoƙarin ka gaya mai kyakkyawar kalma, to zai ji kamar zai mutu. Ashe bayan Allah, kusan abin da muke ƙoƙari mu gaya ma junanmu shine, watan kusan kullum ce muke, ya Allah kar ka ba maƙiyin mu dama ya yi mana dariya. Ya za ka yi kasancewa maƙiyi ba zai yi maka dariya ba? Shine sai ka gamu da shi da fuska kyakkyawa. Shi a tsammanin shi kana cikin wahala ne, kai kuma kana gwada mai wallahi kana cikin daɗi ne. Sakamakon haka ma ka yi mai abin da bai yi tsammani ba. Saboda haka bayin Allah, ina so in ƙara gaya muku sani cewa watan cewa da aka yi ka kare kanka daga wuta, ana nufin cewa ko da wani irin yanki na sadaka ne. Kenan ayyukan ƙwarai ake nufi a nan, ayyukan ƙwarai ake nufi a nan. Idan za ka yi wa ɗan adam wannan, to shi ake nufi. Da za a ce ba za ka damar sadaka ba, ka yi sadakar, to babu laifi ko da kuwa za ka yi ɗan abin da zai ce maka shine mai ka yi mai kalma ɗaya kyakkyawa. Kalma ɗaya bannan shine kamar na ga maka, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, kana samun cin nasara a ko da yaushe za ka samu cin nasara. Bayan Allah, ka yi tsakaninka da iyalinka a gida su ji kyakkyawan kalma daga cikin bakinka, tsakaninka da 'ya'yanka kyakkyawar kalma, abokananka kyakkyawar kalma. Kyakkyawar kalma wace iri ce? Zance mai kyawu wanda dan uwa zai ji daɗi da kai da shi. Idan za ku samu dama ka rinka haka, wala dan uwa ba za ka watan ba za ka samu watan gazawa ba tsakaninka da mutane. Ya Ubangiji Allah, ka taimake mu, ka ba mu ikon ladabtar da kawunan mu da koyar da kawunan mu ta samun kyakkyawar kalma. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.